الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Neman izini wurin manyan malumanmu da shahannai da almajirai da iyaye da yan uwa baki ɗaya wanda muka tattaro a wannan fili domin mu nuna farin cikinmu kuma godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Farko na ɗan uwanmu da Allah ya mai katari na aure a rana na yau. Na biyu kuma ɗan uwanmu kuma Allah ya muna ƙaruwa, Allah ya sa albarka auren da aka ɗaura, kuma abin da aka haifa kuma Allah ya ƙara albarka cikin aure baki ɗaya. Farko dai da ana zama babban malaminmu Sheikh Burhan ya riga ya gabatar da nasiha, da kusan ce abin da ya gabatar da ya yi, to amma da yake tsari kuma da alkawari da aka yi, aka ce ya kamata mu ma mu faɗi wani abu, abin da ya kawo kenan ma za mu magana. To alhamdulillah, farko dai ba wa'azi za mu yi ba, domin mu ba malamai ba ne, almajirai ne wanda ya za mu soma karatu. Nasiha ne za mu yi wanda bature ya ce mai advice, wanda ina sama ko wanda bai karatu ba za ka iya ba da advice. Advice ne lamari ne na common sense, za ka yi hankalin ka duba wannan baki ne, wannan fari ne, ka ce wannan baki ne, wannan fari ne, ka ce wannan baki, ka kira baki fari, ka kira fari baki. Wannan abu ne na hankali za mu yi, ba karatu za mu yi ba. To alhamdulillah, farko dai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ya yi horo ga bayin musulmai baki ɗaya, ya ce mu yi aure. To a cikin wannan horo da Allah ya muna, za mu iya ganewa lalle ashe lamari duk abin da Allah ya horonsa lamari ne na ibada. Shi yasa farko duk wanda yake kayan aure ko za ka yi aure, kowane irin abin da ya burge ka game da mace nan, ko abin da ya burge ka kake so ka samu kai wannan aure, ka ajiye, ba shi ba ne. Idan ka bar wannan abu ya saura maka, idan ka shiga cikin aure za ka iya samun cikas. Me yasa? Saboda kamar kan da na faɗa, aure shi gaba ɗaya ibada ne. Gaba ɗaya aure ibada ne. Idan ka duba Allah da ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, fankihu, to Allah ai ya san ya sa ma namiji wani abu cikin shi da zai nemi mata ya zauna da ita. Allah kuma ya san ya sa ma mace wani abu da za ta yi mace zauna da ita. Ko Allah bai ce ku zauna ba, za ku zauna. Kamar abinci ne a ce ba wai yau an kawo wani sabon umarni, an ce kowa yau ya tashi ya ci abinci. Wanda ya zauna wata ɗaya bai ci abinci ba za a kai shi hukuma. A kai ma kaga wannan wani kuma karatu ne daban. To da Allah ya ce mu yi aure, a cewan shi cewa mu yi aure, ba abin da mu muke ji kamar ya kamata mu zauna da matanmu shi Allah ke nufi ba, a Allah na nufi mu yi ibada. To idan ko lamari ya zama na ibada, ƙarshe ana mikawa Allah aikin shi ne. Sai ka farkon abin da zai taimaka a wurin zaman aure tun farko har ƙarshen shi, wanda ya aure ango ko mu da muke cikin aure, shine kowane lokaci mu ta mika wa Allah aiki da ya samu, mu ta ce mai iyaka na abu da iyaka nasta'in. Shine lamarin zaman aure ba da wayen mu ba ne, ba da hikima ba ne za mu iya mu zauna. Tun farko ya kamata mu nemi addu'a manya, mu nemi addu'a yanwa. Idan mun shiga cikin auren kuma kowane lokaci mu yi ta yawan addu'a saboda Allah ya samu ya taimaka mana. To, zance mace, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne halicci annabi Adama, bayan ya halicce shi yana shi kaɗai, sai Allah cikin hikiman shi, sai ya ga kamar ya kamata ya samu mace ya zauna da ita.
Sai ya halicci Nana Hawa. Amma za ku iya ganewa, tun da Annabi Adamu yake nan shi kaɗai yana zama da Allah lafiya lau. Amma da Allah ya kawo mai Nana Hawa, shi kenan abin da Allah ya hane shi nan, sai ya ga Nana Hawa tana ɗan shashafo kai shi, ana ɗan lallashi shi har ne ya shiga. To ka gani, Allah da ya ce mu zauna da mace, gaba ɗaya Allah na ce muna a'a, dan ina son ku yi min wani ibada, kamar kan da cikin kowane ibada akwai jarabta na, haka zama mace akwai jarabta na. Zama da mace a wurin aure yana da wani halayya guda biyu. Mace idan ba mace ba rayuwa, idan baka da mata kusan mu ce rayuwa ga kaman gurgun rayuwa ne a wurin mai son mata kenan, alal itlaq. Haka kuma su ne idan zama da su ba su nan ba rayuwa, idan kuma zama da su kuma yana da wuya. Da malamin ya ja mana wani aya, aya na suratul Rum, aya 21, da Allah ke cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Mahallin shahid, inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Ka duba magana fa da Allah yayi, Allah yake yana cikin ayoyin shi, cikin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halice muku mace daga gare ku domin ku ku samu natsuwa da mace. Ana nan sai shi Allah ya sa soyayya da rahama. Sai Allah ce, ka ga wanga zance da na yi wani karatu ne ga masu tunani. Idan kai tunani a cikin wannan, kada kai ibra sosai a cikin wannan aya, za ka gane kamar Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu wani karatu ne cikin wannan aya wanda yake yana da yawa kuma yana da nauyin gaske. Farko cikin ayar Allah ya kira wasu mataki guda uku, ya kira wasu abubuwa guda uku wanda Allah ke ishara cewa cikin aure ko zama da mace ta matakin da ake samu kenan. Farko ya kira sakina, na biyu ya kira mawadda, na ƙarshe kira rahma. Amma abin lura shi ne, shi sakinan nan na farko sai Allah ya ce kai ne za ka yi sakinan, kai ne za ka samu natsuwa. Wa min ayati an rabbuna anfusikum litaskunu, litaskunu, kai za ka samu natsuwa da ita. Shi ne bayani da malamin mu yayi da muna farko, ya ce idan lokacin da ka ga mace, lokacin da kake son ta ganta, abin da ya burge ka ya burge ka, kana gani kamar kai ai duniyar nan ba wani mace kamar ta. Bayan ka shiga aure lamari na canzawa, sai ka gane ko waye ta.
Na'am.
To ka gani bayan sakina lokacin da ka ganta kenan ta burge ka, ka sa aka je aka kai kuɗin gaisuwa aka ɗaura aure malam, da ka ganta a wannan lokaci idan za ka yi tafiya ba ka je wurinta, ko an ce akwai wani daji da ake bi akwai aljanai, kana iya ka bi kana ga kai aljanai ba za su yi wani za ka fira, ko kuma in kana zama da ita tana zuwa fira, kai hankali da kwanci ko mai kai lokacin daidai ne. Amma Allah cikin hikimar shi da yake yana nan ba sakina kawai ake nema a yi zaman aure ba, sai Allah ya ƙara ta da mawadda da rahma. Amma abin lura shi ne bayan Allah ya ce ku ku samu nasuwa da ita, sakinan ku za ku yi, amma da ya kai wurin mawadda da rahma sai Allah ya cire ka, sai ce shi zai yi. Waja'ala bainakum mawaddatan. Waja'ala farko ba shi waja'ala sakinata ba, a'a, litaskunu, kai sakina farko kenan. Lokacin da ka ganta abin da ya burge ka ana su kai ba ai yariyar ba kai ba wasa ba ai kaza ai kaza. Bayan auren an zauna sai a shiga mataki na biyu. Mataki na biyu a lokacin sai ga kamar da wannan hali ba zai yi haƙuri ya zauna da ita, ya yi yallashi, ya yi dabara kan da zai gyara ta. Amma shi wannan ainihin abin da ake ce ma soyayya, Bi ma'ana ayan na mana ishara cewa farko sakina ne, bayan sakina abin da ya burge ku kenan kuka shiga cikin aure. Bayan kun zauna cikin aure, ana nan kuka gane ainihin kawo kanku, ka gane kamar macen nan ashe haka take, ashe ma ana magana tana gaddama, ana ce bari ba ta bari. Lokacin da nake neman ta kuwa wallahi da na ce mata ya ce a ai ni ko ka ce in kwanta ka sama na kwanta. Amma bayan aure ana nan shekara ɗaya in kai magana ta ce ma wallahi in kai wasa zan ci ubanka. A wannan lokaci ake son kai soyayya. Farkon da ba soyayya ba ne yau. Yasa duk wanda ya ga mace yana gani kamar kai ai na ga wata mace, ai wallahi ina son ta, a wallahi bai san soyayya bai gani ba. Sannan ka ce yana ya ce ya natsu da ita. Amma ainihin abin da ake cewa soyayya a cikin aya za ga Allah ya jero su hikimatan, ya ce wa min ayatihi an halaka lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, farko kenan. Waja'ala bainakum mawaddatan ibaratan, nace da ya kai wurin soyayya shi Allah yake shine zai sa soyayya. Ma'ana tun da farkon da ka ga mace kana niyyar aurenta, kana son ta, duk abin da ya burge ka ya burge ka, ka tuna da maganar Shehu Ibrahim a Ruhul Adab da yake cewa la tafrahan bi an umin uni'imta wa fra bi man an ama in akalta.
الله الله عباد الله، الله الله عباد الله.
Shehu ya ce la tafrahan bi an umin uni'imta wa faraha bi man an ama in akalta, fa kullu ni'matin tazulu duna man asda fa zaka al-baqi fi kulli zaman. A lokacin da ka ga mace kake ji kamar ka yaren gani ina gani ina son ta, ko shutu ko an ce ba a yanka yi don ita, ka kwantar da hankalin kamar baka san da ba. Sannan a wannan lokaci ya kamata ka ajiye duk abin da ya burge ka gefe, ka tsaya sayan daka cikin dare kana gaya ma Allah, Allah kai ka san fili, kai ka san ɓoye, kai ka ce yin aure, gwargwado abin da na sani ga macen nan na sani ina ji ina son ta, amma kai ka san gaibi ban sani ba. To Allah ina roƙonka, Allah ka min riko, Allah ka yi gyara, ka sa addu'a. Tun da ka ga mace kana son ta, in ka je fira da kun gama fira ka ce daga hannun ki addu'a. Ka sa addu'a tun da farko, ka ga wa'annan addu'a da za ka yi ta yi a lokacin ne, lokacin da cikin zaman aure ka fita matsayi bayan kun zauna ake neman ku yi abin da ake cewa soyayya. Wannan albarkacin wannan addu'an nan sai Allah ce waja'ala bainakum, sai ni Allah ce in sa soyayya. Bi ma'ana farkon nan ba soyayya, farkon sakina ne. Na biyu sai ni isa. To shi ko Allah idan ya yi abu ya san bawa na da buƙata, amma sai ce albawa ya roke ni sannan bashi. Bi ma'ana in tun lokacin da ka ganta ka sa Allah gaba, mai yadda ma'ana ka sa Allah gaba, ka gane kamar duk abin da za ka yi nan aikin Allah ne, shi ko Allah shi zai ma riko. Ka bari addu'a yayi yawa. Bayan kun zauna ka canza ta san ka, ka gane ainihin in wane ne, ka gane ashe baka ne ba fara ba ne, ka gane ashe guntuwa ne, ka gane a lokacin ne ake neman kai soyayya. To lokaci sai Allah ya taimaka ma. To Allah ya taimaka ma, ya kamata ka roke shi tun da farko, kana cikin rokan shi lokacin da shi ya daɗar da zuciyarka ya sa ainihin abin da ake ce soyayya da rahama tsakanin. Har wa akwai wani kuma karatu cikin ayar, domin cikin ayar ƙarshen ayar Allah na yi mana ishara ya ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna. Ka gane kamar wani magana easy Allah yayi, kamar simple. Oh, ina cikin ayoyi na da na halicci mace da gare ku, na sa ku yi natsuwa da su, samu natsuwa da su, in sa soyayya tsakanin ku da rahama. Ke ce amma ka ga wanga magana simple da kake gani shinga, Allah ya ce wani magana ne da masu tunani. Bi ma'ana ka zauna kai tunani cikin magana. Me ya tunani na biyu a cikin wannan aya? Shi ne wannan kalmar nan da Allah ke faɗi, halaka lakum min anfusikum, halaka lakum min anfusikum. Ko ba yaushe Allah zai yi batun zauja a Qur'ani, shi ce halaka lakum min anfusikum. Ya kamata a yi tunani cikin ayi. Me ya ma'ana halaka lakum min, me na Allah ke Nana ta muna halaka lakum min anfusikum?
Saboda akwai karatu mai yawa. Wani abu ne karatu? Ka lura, duk abin da Allah ya halicce daga gare ka yana da wasu halayya guda biyu. Wannan abin nan, idan ba wannan abin, kai ba za ka iya kai rayuwa ba, rayuwarka ya yanke. Haka nan kuma shi wannan abin ɗaya ɗaya, idan ka ce za ka zauna da wannan abin kusa da kusa, a daɗe zama na da wuya. Misali, abin gafara, saboda karatu da ke ciki ne. Bayan gari ba shi ka fito ba?
Na'am.
Jiki ka fito ko? Za ka iya zama da bayan gari ka cikin ɗaki minti awa ɗaya? Ba za ka iya ba ko? Kana sauri sauri ka ɗan ka san kan nan da ka abin nan shi, ko ba ka ba ne? Daga gare ka Allah ya halicce shi. Kuzarinka idan ya fita daga gare ka yana cikin ɗakin ka, idan ya tsaya ba ka zama da shi. Haka ma abin da Turawa ke ce ma carbon dioxide, shi ne wanga huci da muke yi. Idan hucin nan da muke yi, iska ne guda biyu. Akwai wanda muke shaƙa, shi wanda muke shakan nan, shi itace da abin da yake kayan siro su ne suke kawo wannan, ana ce musu oxygen, shi ne muke shaƙa. Idan mun shaƙi oxygen daga cikin iska, mun samu kan da muke so, mun samu nasuwa, she mu fidda wanda za mu fidda shi, ana ce mai carbon dioxide. Shi wannan carbon dioxide, shi kuma cikin ikon Allah, shi wannan itace, shi ma wannan carbon dioxide da muke fidda shi ba ma so, shi yake nema ya rayu. Shi sa ga lokaci shi a ce ai ta shuka itace, saboda me? Ana samu kan gari yayi zafi, kan wurin shaka iska a samu cuta. To amma karatu da ke ciki a nan ne, har wa yau shi wannan carbon dioxide, idan aka rufe ka cikin wani ɗaki, aka enclose ka inda iska bai shiga, kuka ka jima kana kuna ta huci ko kana ta huci, ya zo ya kai wani lokaci, shi wannan carbon dioxide da kai fitta shi da ya fito daga gare kan nan, ya zo ya kai wani lokaci in kai wasa ya halakar da kai idan baka samu oxygen ba. Bi ma'ana carbon dioxide, wannan iska da ke fitta shi daga gare ka, Allah ya halice, Allah ya fitta shi daga gare ka, amma ba za ka iya zama da shi ba. Bayan gari da Allah ya fitta shi daga gare ka, ya fitta shi daga gare ka, amma ba za ka iya zama da shi ba. Amma kuma karatu shi ne, kaga shi wannan bayan gari, kaga shi wannan carbon dioxide, shi ake nema, shi plant, ababen tsiro, itace da saura, shi su suke nema su yi samu su tsaya su yi rayu, su baka abinci ci. Shi carbon dioxide ɗin nan shi ne kake nema ya je wurin itace, wurin abin da yake an shuka, plant, ya juya ma oxygen ya baka. In baka bashi carbon dioxide ba, zai baka oxygen ba. To ka gani bayan gari idan ba shi ba rayuwa. Kaga shi carbon dioxide nan da tun idan muka daina fitar carbon dioxide, itatuwa duka sun mutu. Idan suka mutu ba za su ba mu oxygen ba, sai mutu. To kaga abubuwa da Allah ya halitta daga gare mu, kaga inuwar da ke ciki, kaga karatu da ke ciki, suna da halayya guda biyu. Idan ba su nan ba rayuwa. Haka nan kuma zama da su yana da wuya. To sai Allah kowane lokaci idan ya yi batun mace, sai ce halaka lakum min anfusikum, saboda yana son kai ibra a nan, ka doki ka ɗibiya wa matanka, ita wa matanka haka take. Mace ba ta nan ba rayuwa, zama da ita yana da wuya. Shi kuma da aka yi shi.
Na'am.
To ya da ka yi? Shi yasa na ce tun da farko shi Allah da ya zauna ya duba ka, kana da sha'awar mace, kana da shi, ce eh, na san kana da sha'awar mace, na san ko mace ka ya aure ba ka ya aure, na sani, eh, na sani. Amma cikin umarni da nake bayarwa ga wani sunna mai ƙarfi ko da nake son kara ma, ke ce fankihu ma ta bala. Ah, ai ya kamata kai tunani. Ai ko Allah bai ce ka ya aure ba, kai ma ka yi mata ka zauna ita. Yanzu misali ba wani ayan aure a Qur'ani ko ba Qur'ani gaba ɗaya, a muna nan duniya kawai haka, ga mata ga wani, don Allah kowa ba zai kama ɗaya zauna ba, ko ba haka ba ne? To haka ne ai. To menene ibran da Allah yake mu yi saboda irin wannan karatu? Saboda shi aure a kansa ibada ne, aure a kansa ibada ne. Shi ta shi Ibrahim ya ce muna cikin komi, hususan kana muridi, kaga ga kowa ga Allah. Yace la tafrahan bi an umin un'imta, kaka yi farin ciki da wani ni'ima da Allah ya yi a kanka. Wa faraha bi man an'ama, ka tuna da Allah nan da ya ma wannan ni'ima in akan tali.
Yace imma wannan she kan kana da hankali. Me yasa yake fa kullu ni'matin? Ka gane wannan halayya da ka gani cikin mace, kyauta, tafiyarta, farinta, jikinta, kai kazanta, gashinta, kace ka ai yare nan ba wasa ba, ai kaza, ai kaza, shi yasa ka aure ta. Shehu Ibrahim ke ta zulu. Yace ana nan ya wuce duka ba shi na. Kai ya zai kai wani lokaci kai kuma baka da bukatanta.
Na'am.
Ya zai kai wani lokaci kai da kanka ga matanka baka da bukatar. Lokacin kana fuskantar Allah, ana duba, ana jira a kai wurin Allah. To shine Allah, shine ake kira sai ta tun da farko ka sa Allah cikin lamarin. Idan ka sa Allah cikin lamarin, ta yi ibada kenan, sai Allah kuma ya yi ma inaya. Shi sa ango da wanda yake suke niyyar yin aure da wanda yake sun yi aure, ni wanga lamari na wanga tunani da wanga ibra ya Allah ya min fahimtar shi ya daɗe. Isa ni ina da personal experience kan abin da nake faɗi na batun addu'a. Alhamdulillah, na aure kamar wani shekara 9 ke ga. Amma alhamdulillah, ina faɗi ne godiya Allah, amma ina ga sirrin ne saboda an goye ji. Wallahi tun nan da na ga mace na ganta na ce na gane kamar wannan na ta yi min ina son aure ta. Kowanne lokaci da mun ga mace ce daga hannun ki mu yi addu'a, daga hannun ki mu yi addu'a. Cikin iko Allah har wa yau abin da aka yi cewa dai jarabta yana zuwa. To amma alhamdulillah ban ga wani abu. Ina ganin yau in an ce a je lahira a komo, ina ganin da neme ta aure ta.
Na'am.
Shekara 9. Kuma na san ita ma haka, amma na san sirrin addu'an nan ne, addu'an nan tun farko da na kama ita ya bari da na zo muka zauna shekara 9, kullum na ganin ta kan da take, saboda na dinka lamari na ba Allah. Akwai wasu ibaran ayoyi kuma biyu shan waje magana da Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum. Ana gani, to ka gani ko a ce nisa'ukum harsul lakum, kaga jin daɗi kenan ai. Ko to a ce matan ku abinci ku a kai tunane kai abinci, an ce ma matan ka kayan abinci ka ne kana sama shi kenan abinci sama ke fitowa ya faɗi. Ya aka yi a samu abinci? Sai an yi noma, sai ka yi noma. Idan ka yi noma ka kare, kuma yana da wani halayya. Noma an ka sa masara sai tashi masara, in ka sa wake sai tashi wake. To mata haka suke da Allah ya siffata sai har sun laku. Bi ma'ana idan baka nuna mata responsibility ba, mas'uliyya, shu'ur mas'uliyya, that sense of responsibility baka nuna mata ba, kai ma ba za ka samu biyayya da yake fito daga gare ta ba. Da yawan lokaci ce wallahi ba ta da kunya, kaza kaza. Ai da kana ga kana magana, wallahi mata na ba ta da kunya, waje kana ta kuwa. Ni da kaina ban mamaki, na san dole ba ni na kai kunya, abin da ka sai kake yin nan cikin mutane kana kuwa ba ta da kunya, ai dole ba za ta yi kunya ba. Hali kana nuna ma baka shuka abin da ya kamata ka girbe ba. Idan an ce kai ne shugaba, ana shugabanci ne kan da ya kamata da tawazu'i a gida. Namiji Allah ya ce kai ne shugaba, kai ne za ka fara yin ladabi kai koyi, kai ne za ka fara wa yahdumu lil ahlina yahsibu nahlahu wa yaqta'u lahaban wa huwa lit-thawmi yarkau, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kenan ya yi ma iyalin hidima. Yasa lokacin nan idan za su yi hidiman ba suna yin karhan ba ne, suna yin taw'an. Me suna so bai yadda wani ka yi, domin ya san ko in ya wasa kayi, in kana yi shikenan kaga shi bai koya. Kamar cewa kamar a wallahi ai ina yi shikenan shi suna ai matan da haka suke, in ka dan kama musu shi kaza, a to ka auna kanka da manzo Allah, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wa liman wajha Allah kaseeran. Da Allah shi Allah ya ce me she manzo she Ibrahim ya ce me, amma manzo Allah wa ya hadumu lil ahlina, yana ma iyalin shi hidima. Manzo Allah yana shiga marafa a yanka nama, ma ana miya a kama nama, manzo Allah ya ce a kawo, ana yankawa, ana yanka albasa, don Allah mun ya muyi. To aka ce manzo Allah ya zauna lafiya, ce a ai manzo Allah ya ce a in kai ma kai wannan hali kai ma za ka sa. Sai sa har sunnatun da aka faɗin nan akwai wahala cikin, akwai ta abu sai kai noma, in wace kake so ka sa wace ka samu wake, in shinkafa kake so ka sa shinkafa ka samu shinkafa. Ka gane kuma sai ka yi noma ka ciccire haɗi da ke wuri, bayan an kare kuma ka wata kai ka bashi ruwa, sannan in ya tashi bayan ma ka cire ma abin da kake so na kayan hasika, Sauran abin da yake kuma ya faɗo akwai aiki. Yasa nisa'ukum harsun lakum babban aiki ne a kanmu. Ga wani ibara kuma da Allah ya ce, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Allah wai su mata tufa ne gare mu, mu ma tufa ne gare su. A to yanzu tufa, idan ka sa tufan nan ka daɗe, bai dauda, bai dauda, ya yi dauda. A iya dauda ya kamata ka cire ka wanke, ko haka nan ba ne? To haka ake nuna ma zama da mace ana nan tana iya yin dauda. In kai dauda ka saka da ka wanke ta. Ba idan kai dauda, yanzu yana da nasa idan ya dauda shan cire, shan kai bola, shan je kasuwa so sabo, haka ake yi. Ko ana cire a wanke ba, ana wankewa ba ne? To haka Allah da Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, Allah ya nufi su tufa ne gare ku. Da yake kai ne shugaban gida, Allah na magana da kai, sai Allah ya ce tunda sun zama tufa gare ka, idan sun yi dauda sai ku wanke, sai ku aje, wanke, sai ku aje. Shine mai idan kana zama da matanka, ko wani irin hali ta nuna ma, abu biyu ne: akwai manya, ka nemi shawara wanda ya kamata ka nema, ka je ka ce, "Malam, mata na ta kawo kaza, ta kawo kaza." To a baka shawara. In an kira ta ne ku biyu a zauna a yi magana. Amma kana yin haka, kana addu'a, kana ka sa niyya a zuciyarka abin da kake yin nan bautan Allah ne kake yi, domin Allah ya yi ma horon ka ya aure, duk da cewa Allah ya san kana son ka zauna. To, ina so ba na ci lokaci da yawa, amin afuwa, saboda to alhamdulillah, astaghfirullah min qawlin bila amalin, laqad nasabtu bihi nasran li hukmi, amartuka alkhayra lakin ma tamartu bihi wa mastaqamtu wa ma qawli laka istakmi, ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصل سوى فرد ولم أصم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.